Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu a cikin wannan gurin mai albarka, inda muke tura wa'azi kowace juma'a wadda Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, ya gwada mana, wadda yau wannan rana ta zo 2 ga wannan wata na azumi da muka shiga, wata mai albarka wanda kowane musulmi ya ce takirda don ya samu lada a cikin wannan albarkar wata da Allah ya tsara mana a cikin tamu rayuwa, wanda yake shine a amfani ga musulmi, kuma shi a albarka ga musulmi, shine kuma a guzurin musulmi wannan wata. Dalilin haka muke tura muku wannan wa'azi tare da tabbacin cewa Ubangiji Allah shi gwada mana wannan wata mun yi shi daidai wa da Allah ya nuha, kuma tare da samun albarkar wannan azumi da muke ciki na wannan rana da muka shigo ta biyu a cikin wannan wata mai albarka. To wannan wata, jama'a masu sauraronmu, wannan wata dai kamar yadda kuka gani ko ake gaya muku, albarkar da a cikin wannan wata ita ce za ta ba mu dama mu yi muku karatu a yau, kowa shi san matsayin abin da yasa yake ya azumi. Shi azumi matsayin da gare wurin Allah, babu mahalukin da ya kai, komi mulkinka, komi ikonka, ka ce ka tsare mutum guda ini bai ci, bai ya sha, bai ganin abin shawa, ya je ya yi maka azumi in ba Allah ba. Saboda shi wannan azumi, duk wanda an mana Allah bai iya yi ne. Wannan azumi da kuke gani, irin girman da gare shi wurin Allah, wallahi duk wanda an manahiki na Allah cikakke, wanda babu misali ne, wanda zai zuwa ya shayo abinci, ya sha abin ruwa, shi zaka ya shahe baki ya ce azumi garai, to babu wanda an manahiki Allah kamar haka nan. Ko wanda Allah ya ta lumi ya zo ya azama kanshi ciwo cikin wannan azumi ya ce bai da lahiya, kuma Allah ya san lahiyar shi lau. To wannan shine ake ce ma manahiki wanda yake tantariki, wanda duniya ta san da shi, Allah kuma ya san da shi, shi da kanshi kuma ya san kai ne. To dalilin haka yau karatunmu na yau za mu ɗan tasgo bisa ga ƙarshen duniya, irin abubuwan da ke zakkuwa, waɗanda ke wucewa, wanda za su ba da alama cewa lokaci na tahiya ya saka kai, maza sai a shirya zuwa biɗa guzuri, saboda tahiya ce mai nisa wadda za mu yi. Dalilin haka Allah ya tabbatar san mana cewa akwai wata sura ga tanan wadda ta yi bayani a cikin wannan wata mai albarka, ita ce Suratul Qadari, ita ce wadda ta sabka garin Makka, wa hiya hamsu ayatun, tana da aya guda 5 wadda aka sabka su a can garin Makka tun kafin annabi hijira zuwa birnin Madina. Dalilin haka wannan aya ita ta ba da hasken wannan girman wannan wata, kuma abin da ya ba wannan wata girma za ku je shi ko menene. Laha akabar duniya, duniya kenan. Lokacin nan na Allah ya ce inna anzalnahu, ay muna mun ka sabkasuwa fi lailatul qadar, a cikin daren nan na lailatul qadari wanda ake lalabe wajen kwana 27 ake kirdado na. To sauran malumma dukkan darairai suna ɗauke su da tashi cikin dare suna roƙon Allah, ko la Allah Allah ya sa su gamo da wannan dare mai albarka, wanda yake shi ya jayo ma wata na azumi girman da ya watanni Duk cikin watannin da Allah ya yi, albarkacin wannan dare ɗai da a cikin wannan wata, shi ya kawo ma wannan wata alfarma da daraja bisa ga dukkan watanni da ke wucewa. Shi yasa aga Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce ma annabi, wa ma adraka ma lailatul qadari, wa ya sani shi ka dare na lailatul qadari ya Rasulullahi? Sai Allah da kanshi ya ce ma annabi, lailatul qadari, daren nan na lailatul qadari, khairun min alfi shahri, shi yayi alheri daga wata 1000 masu wucewa. Shi yasa al'umma annabi Muhammad, duk wanda Allah ya gwada ma shekara 40 jere da juna shina azumi, to ya tabbatar da ya samu kusan shekaru annabi Nuhu, inda annabi Nuhu ya yi shekara 100, 1000, shekara 1000 babu shekara 50, wanda annabi Nuhu ya yi shekara 1000 babu shekara 50. To idan ka yi shekara 40 kana azumi daidai, ka samu shekara 1000 babu shekara 30 kenan. Kaga kenan da me? Saboda haka mutum ke samun dukkan wanda ya yi azumi lahiya ya ƙare shi, ya samu ibada ta shekara 83. Dalilin haka in ka lissafa su gida 40, sai ka ga ka samu wajen shekara 1000 babu shekara 30, kamar yadda lissahi ya basuwa. Ubangiji Allah ka ba mu ikon mai wannan azumi lahiya. Dalilin haka sai Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Wa ma adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri khairun min alfi shahri. Tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amri. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah kenan. Allah ya ce da harshen mala'iku, Allah ya ce, "Inna anzalnahu, mu ne mun ka sabka suwa, fi lailatul qadari, a cikin daren lailatul qadari." Abinda Allah ya sabka suwa alheru waɗanda ke ɓaɓɓugowa suna sabkowa a cikin wannan dare, dare gudana a cikin wannan wata, wanda ake tsammanin sabkowa ta lailatul qadari. Shi daren nan na lailatul qadari dare ne wanda ake kawo wa bidije na shekara, wanda duk zai mutuwa da wanda za shi shirin tsiyacewa da mai shirin ya arziki da dukkan wani wanda dai kwanaki ne suka ƙare da wanda za shi rayuwa, duka cikin wannan lokaci aka kawo shi. Illa iyaka in haka ta zo, sai kowa ya ta sauraron wanda za ta ɗauka ta yi. Dalilin haka wannan dare yake da girma, mai girman gaske. To, karatunmu na gaba za mu yi shi bisa ga zamani wanda ana mai tsira da aminci ya faɗi shina nan zakkuwa. To sai mu diba mu gani shin zamanin gada an ka faɗi hanya ya labari na aka koko an fara ganin alamomi ne wanda ya kamata kowane mutum ya shirya bisa ga tahiya, ga dogon tahiyar da za a yi. Saboda haka in zamani ya zaka yayo kusa, kowane ya ji an haɗi zai ce haƙiƙa ya gilmu da irin wanga abu. Saboda haka in zamani ya saka kai, alamomi ana ganin su, saboda muna cikin ƙarshen duniya. Saboda haka Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya ya ce, yubaddilu zamani, Allah shi ke musanya zamani shi mai dashi wani iri. Dalilin haka annabi mai tsira da aminci ya ce, la yusubbu zamana, ba a zagin zamani. Amman yusubbu zamana faqad sabba Allah, duk wanda ya zagi zamani ya zagi Allah. Saboda haka Allah ke kawo wa zamani ya juya shi wanda ya ga dama, sannan shi aza al'umman nan waɗanda za su tahiya daidai da wannan zamani, in na rashin biyayya ne, in na biyayya, In lokaci ya yi, inda duk lokaci ya yi shi ga faɗin kai ne. To lokacin nan na sai Allah ya ce ma annabi, wa ya sanar sheka daren Lailatul Qadr ya Rasulullahi? Lailatul Qadr khairun min alf shahari. Ai daren nan na Lailatul Qadr shi yayi alheri daga watanni 1000 masu wucewa. Sai Allah ya ambace shi ya ce, tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suke sabka a cikin wannan dare, wa ruhu fiha, da mala'ika Jibrilu a ciki, bi izinin rabbihim, kowane mala'ika yana sabka da izinin Ubangiji, min kulle amrin, da dukkan wani al'amari, salama, amintacce, hiya hatta maɗalla ilfajar, suna nan suna ta sabka babu kama hannun yaro har sai lokacin ketowa alfijir, suna nan suna ta sabka. To Ubangiji Allah ka sa mu da ka sada mu da wannan mala'iku masu albarka masu alheri, wanda duk ya gamu da wannan rana har Allah ya amshi ibada ta yi, wannan mutum shi aka ce ma ya samu babban rabo ranar kiyama. Dalilin haka muke fata Allah ka sa kowane musulmi ke kirdadon aiki, Allah ka sa mai shi gamdatar da wannan ilimi albarka wanda ya jayo ma wata 1000 alheru a cikin hiye da kai wata 1000 kana ibada. Allah ka sa mu dace. Shi kenan muna cikin maganar zamani. Wa yati bi kasaratin nisa'u, zamani zai zuwa na ƙarshen duniya inda mata za su yi maza yawa. Lokacin da za a yi ta aihuwa, za a haihi ɗiya mata mahi yawa, sa'an nan kuma maza sai su karanta saboda ana kashe su wurin yaƙi, ana kashe su wurin yaƙi, wurin yaƙe-yaƙe. Sa'an nan kuma a nan wurin aihuwa kuma ana samun ragowarsu. To duka waɗanga abubuwa alamomi na wanda ana mai tsira da aminci ya waɗi. Sun makasaratul mali la barakata fiha, sa'an nan mai bi mishi ga yawan dukiya amma babu albarka cikinta. Sai kaga ka samu jika 100, da ka ɗebe jika 10 ciki sai kaga sun koma kamar ba su ba. Kowane zai shi ɗau hanya ta zahi ƙarewa. Dalilin haka duk in kaga irin haka nan, to zamani ya saka kai, sai a tafi da shiri da guzuri. A salisu na uku, bi kasaratar qira'ati laisa karamati bainal muta'allimu wal alimu. Lahu akbar. Nan na zaka shirin ganin yawan karatu, gashi nan ana ta giza ƙira'a, ƙira'a iyaka ƙira'a, amma an ka ce babu girmamawa tsakanin mai neman sani da wanda an malami ne. Ya gani ga zamani nan ya zaka, inda za ka gana almajiri ka karanta sai ya zaka hina jayayya da malami ne, har shi na gaya ma malami ne abin da rai ne bai taɓa gani ba. To duka waɗannan har waɗanda ke kahirtar da malamansu duk sai ka samu. To wannan duka an aza cikin ƙarshen duniya. Gashi nan ta kuma ya riga ya zaka. Kai, duniya kenan, duk wanda a ciki sai ya ga wani abu. Illa mura'atin, sai jayayya tsakanin malami da wanda ya yi karanta suwa. Kaga da kaga haka aiki ya lalace, hanya ta ɗauko tahiya. A rabi'u na huɗu, ya ti ahirin zamanu, shina zuwa ƙarshen zamani. Wal malun, da dukiya, wal mulku, da iko da mulki, da dukiya da mulku da mulki, fi yadda nisa'u, za su koma hannun mata. Yanzu ga alama nan, in ka zo wurin kowane ofis ka zo sai ka ga mata na a ciki, duka mata sun yi maza yawa a cikin ofis na aiki. Ko ina ka je, in ka samu namiji biyu, to babu shakka sai ka samu mace guda 10 a cikin wannan ma'aikata. Sannan ka zuwa gaba za ka ga kowace mace za ta ƙin ɗaukar doka ta aure ta miji saboda ta yi miji hali, dalilin aiki da ta kai. To duk in ka ga wannan abu na ta zakkuwa, karatu ba asan na maza sai na mata. Da kaga wannan lokaci ya zaka, in ya sofa Aiki ya ɗauko hanyar lalaciya, Allah kai mana tsari. Baya an rasa wanda za su iya rabon gado wa huɗu batun nikahi, kuma sa'an nan a rasa malumma waɗanda za su huɗuba ta ɗarma arme, duka sai a ta gunguni a gaza faɗin wani abu, aiki ya lalace. Wa huɗubatul mauludi, da huɗuba ta suna, ita ma duk a malumma masu iya karanta ta duk sai su ƙare, ana ta ɗauke su guda-guda. Asabi'u, sai a barku da masu ƙira'a can ai ta mammala karatu, da inda sallah ta ɓaci sai sakowa idanu baya, a san wanda za a yi ba a gyara. Ta wani malami da aka sallah a Sham, sai ya yi raka'a guda ya zamna, da ya raka'a guda zamna ya sallami, sa'an nan ma sun ka ce mai subhanallahi, da ya tashi ya ciko gudan nan, ya yi tahiya sallame, marmakin shi sujada ba'adiyya, sai ya ce an ka miƙe haka nan an ka tashi. Mun ka zo an ka yi tambaya, aka ce kai wani fa wurin nan ba a cika raka'a ba kuma ka sallame. Sai ya ce ai nafila ta ba a yi mata ƙabli ko ba'adi. Kaga shi kenan, tun nan za ka sanin fa in ya so aiki ya ɗauko hanyar lalacewa. Wallahi mun ga kama yi da shi ya ce ba a yi. To shi ko matuƙar kake karanta Fatiha cikin karatun nafila, to duk abin da ya same ka cikin farilla sai ka yi gyara dalilin girman Fatiha da a cikin wannan karatu na raka'a wannan ta nafila. In dai ana karanta Fatiha a cikin sallar asham, to duk rikicin da ya samu dalilin albarkacin wannan Fatiha sai ka yi ƙabli ko ba'ari. Wanda ya ce ba haka ba kuma shi ta shi diba kar aiki shi lalace ma lamari ne. Sa'an nan in ka zo kasuwa, in ka zo wurin kasuwa ka diba idan ka iyaka idonka ka gani wadda mata ke ta juyawa wurin kasuwanci. Haba malam ɗan uwa, in baka taɓa tahiya ba ka tahi birnin Kwadibar, ka zo ka gani kasuwan nan ta Ajame tun daga masallaci, ka saka idanunka malam, ka zo ka gani wadda mata ke kasuwanci. Subhanallahi, to nan ne za ka tabbatar da cewa wannan lamari da annabi ya faɗi lokaci ne ya zaka. Shi kenan, Ubangiji Allah kai mana ta ƙwarai. Alhamisu na biyar, laisa da'ati baina waladi wa walidaihi, babu da'a ta biyayya tsakanin ɗa da mahaifanai. To da kaga haka nan ta zaka, in ya so aiki ya ɗau hanyar lalace, wanda uba na haɗi ɗa na haɗi. A sadisu na shidda, akhirin zamanu, ƙarshen zamani, wa qatalal ulama wa qatala wa aqallal ulama, da ƙaramcin malamai, bil hukumul mauti, wajen hukumci na rabon gado na matacce. Ran nan na za ka shirin ganin cewa da ka auna yanzu zuwa gaba za a rasa wanda za su iya rabon gado, saboda ba a yi wannan karatu ba, karatun fiƙihu duka an yasai, sai a koma ga karatu na rikici. Kowane zai shi koma can shi zaɓo ayoyi waɗanga wanda za a yi ta ɓacin malumma waɗanda ke iya rabon gado. Allah zai ta ɗauki abi ne guda-guda, daga nan sai a bar 'yan jamu tsaki. Subhanallah. Tau, muna cikin karatun ƙarshen duniya. A sabi'un na bakwai, wa ƙatalun da yaƙi bainal muslimuna wal muslimina, yaƙi tsakanin musulmi da musulmi, a zaka aitayi ne ana cewa jihadi na akai, shi kuma ina ‘yan uwakuna kuke kashe a musulmi, kowa shi ƙi yarda da hukuncin wani. Ga nan kowa na ta dibin wanga ba daidai shike ba, su ta yaƙi. Yanzu gashi nan shi dai wannan ya zaka. Wasaminu na takwas, wadda hulu ra'iyatu fi biladina, Shata-shata wa ƙasar buyutan. Sa'an nan na takwas, da shigowar makiyaya su komo cikin gari, inda hillani za su dawowa cikin gari suna ta gine-ginen benannaki. Daji shi kenan, komai ya komo na daji ya komo gida. Da kun ga alamun haka nan, gashi nan in ya so daɗa lokacin tahiya ya taho, ba sai an faɗa muku ba. Yanzu gashi nan masu sunan gaho yanzu sun zan tashin hankali a cikin duniya, sai dai Ubangiji Allah shi daidaita al'amura wanda duk ba su gane gaskiya ba, Allah shi ba da ikon su gane. Tun da gashi nan yanzu mutane in kacce ma mutum hilisa fama kwanakin wata, ko hilisa maka sunan watanni na musulunci bai iyawa. Sa'an nan kwanaki waɗanga duk sun yi kusa ɓaciya. Kun ga alamomi na nan tahe, ga sunan sun saka kai. Wa ayyamul hajji, kuma kwanakin hajji su ma za su shirin ɓace ma kowa. Hajji ta zaka ta wuce ba a sani ba, ba a san ita ta ba. Inna lillahi, ana shirin aiki. Attasi'u na tara, kullun nasu kowane mutum filmali gairar faƙiru, sai wannan zamani shi zaka inda kowane mutum ya zama mai dukiya, ma'abuci dukiya na babu talaka ko guda. Da kaga wannan lokaci ya zaka, in ya sofa lokaci ya saka kai. Al'ashirin na goma, wani siya ayyamin shahari, sai kwanaki na wata azumi kwana sai su ɓace, sai a mance da kwanan wata azumi, sai azumi ya zaka ya wurce ba a da labari. Wannan siya ayyamin shahari, sai a mance da kwanakin wata. Shikenan, saboda biɗar duniya duk ta ɗauke kowa. Wa ayyamin sanata, kuma da kwanakin shekara, wa ayyamul jumu'ata, da kwanakin juma'a, har juma'a ta zaka ba a gane ita ta ba, wa yawmaha, da ininta, hatta ata sibita, sai ranar Asabar rasamdi sai a ce kai kai jama'a hojiya juma'a ta. In wata wanga ya wuce na azumi, ba a tunowa da wata azumi na sai Shawwal ya zaka. To da kaga alamomin haka nan in ya sofa aiki ya lalace. To kwanakin hajji sai su wuce hatta mara har sai ta wuce, misababin ɗalabin mali, saboda sababin biɗa kuɗi, kowa ya mai da kwaraya ta ga biɗar dala. Wa haka za haka nan kau ayyamin Ramadana, kwana azumi su ma za su ɓacewa, hatta da halar Shawwal, har sai Shawwal ya zaka ba a gane su ba. Fa'iza ra'aita zalika, duk sadda kun ga haka, fasadar zamanu, daɗa zamani ya ɓaci, zamani ya ɓaci. Wa ya ti zamanin, wani zamani zai zo ba da zalika, bayan haka, la wahidun, babu ɗai, ya ƙara'una bi fatihatul kitabi, babu mutum ɗaya wanda ya iya karanta Fatiha da kai ne, babu shi. Kowa ɗauka abin duniya ya shige ya zanga gare. Sai a samu wayuwar sahiya babu wanda ya iya karanta Fatiha fi ra'asihi, cikin kai ne, illa ila yanzuru bi kitabi, wanda ya iya karantawa sai wanda ya iya dibawa shina kallo shina yi, shi kaɗai ne, amma wanda take ga kai ne duk sun ƙare. Faƙat wanda ya iya dubawa ɗaya rage. Summa alamatun na fahida, sai alamomi na busa da za a shirin yi. Daga nan bari ku ji abin da za a yi. Daga wanga rashin karanta Fatiha, abin da zai biyo baya, kun ga gashi nan yanzu sai ka ga mutane, mutum da girma ne amma bai iya karanta Fatiha saboda biɗar duniya ta ɗauki. To Daɗawa ina ganin sun sa'an nan bayan Fatiha ta gagara, aiki ya lalace, ba a iya karanta ta. Ƙala alaihi salam, annabi mai tsira da aminci ya ce ba'a da zalika, bayan haka nan tunda Fatiha ta gagara a faɗin duniya, ya kariji dajjalu, rannan daɗa sai dajjalu shi hito, rannan dujjal zai zakkuwa, wanda za shi bin gari gari ana sawan mutum shi karanta Fatiha, in ka gaza a halaka ka. Shikenan fil ummati, cikin al'umma ta, in ji annabi. Summa bayan haka nan, summa bayan wannan zakuwar dujal, summa ba'asa lahu Isa ibn Maryamu, sa'an nan annabi Isa ɗan Maryamu, shi ma da a can sama ta biyu, lokacin nan zai shirin zakkuwa, shi ƙara tabbatar da mabiya na cewa ai Isa ba ɗan Allah ba ne, kuma annabi Isa ba Allah ba ne, bawa Allah ne. Zaga tabbatar san musu da haka, fa ya lahu, sai a kashe wanga Ijal daɗa Dujal Isa, zakuwa Isa sai ta ƙare da Dujal. Summa ya karuju, bayan haka nan ya juju, sai ya juju wa Majuju za su zakkuwa, su ma waɗanda a can bayan duniya, can bayan tekun nan, suna can suna jiran lokaci shi zakka, su ma suna nan tahi kai ana shirin ɗan gwasa. Sun ya halaku na, sa'an nan su halaka duk wanda a bisa ban ƙasa. Sun mata ɗallu'u shamsu, sa'an nan rana ta hito bil magaribi, daga yamma, ita ko ta ce gabas za ta. An ya so na aiki ya lalace. Sun mayur sallallahu rihan, sai Allah shi aiko iska baridatan mai sanyi min ƙiblin Sham, da wajen Sham, la tubiqi ala wajen alai, bai barin komi bisa gaban ƙasa, mumina mumini. Fa ya baƙa shararu nasu, sai ashararu ɗaya za su ragewa a bisa gaban duniya. An ce za a yi waɗannan mutane wanda za su shekara 100 babu mai mutuwa cikinsu gaba ɗaya, to da suna za a shirin tashin duniya, waɗanda babu magana karatu, babu ɗarma arme, babu rabon gado, kowa duniya ta ɗauke shi, da bisa gare su za a shirin da duniya. Bayan haka nan sun mayan fahu daɗa sai busa, sai a yi busa bisuri cikin ƙaho, masa hiƙaman fi samawa, duk abin da a cikin sammai, abin da a cikin ƙasai, kowa shi tsaya daidai wurin da yake. In saman jirgi kake, daga nan aiki ya lalace, in ƙasa kake, illa ma sha Allah, sai abin da Allah so bari ga wannan busa. Ai ga karatun da an kai muna, an ka ce cikin wannan busa ta farko Allah zai bai halitta guda 12 waɗanda za a bari. Na ɗaya dai an ce mana akwai wuta da aljanna, Allah bai kashe su wannan lokaci. Sa'an nan akwai mala'ika guda huɗu, mala'ika Jibrilu da Mika'ilu mai rabon ruwa da Asarafilu mai busa ƙaho da mala'ikan mutuwa. Sa'an nan akwai mala'ika guda huɗu waɗanda a tallabe da al'arshin Ubangiji. Sa'an nan kuma akwai mala'ika Maliki mai tsaron wuta da Lirwani wanda ke tsaron aljanna. Wannan lokaci an ka ce ga wannan busa ba su mutuwa, sai daga baya a ba mala'ikan mutuwa umarni sai shi amshi rayuwarsu, daga baya shi ma shi amshi rai ne, shi kashe kanshi da kanshi, sai Allah kenan. Baya haka nan ya an kai haka kowa ya mutu, summa yanzu lillahu maɗaran, sai Allah ya saukar da ruwa, ruwan sama, ruwan sama tsawon shekara 40 ana lema ruwan sama tare da wata ƙasa sabuwa. Fatambutu minhu ajsadu nas, Wannan ruwa su ne za su tabbatar da hitowa za a gina jikurkunan mutane, kowane jiki ne su koma daidai can cikin ƙasa kamar doya. Kowa yana nan yana jira a tashi ai busa. Sun sa'an nan baya an shekara 40 ana ruwa, Allah shi kaɗai sai iko ne. Sun mayan fahufe, sai a yi wata busa uhura wata cikin wannan ƙaho, fa'izahum ƙiyamu yanzuruna. Yanzu kam yanzu na za a shirin tashi zuwa tahiya hilin ƙiyama, inda za a shirin hisabi. Yanzu kowa yana can barzahu ana jira. Kai, akwai tashi hankali lokacin nan. Kai, ƙala ƙurɗabi, ƙurɗabi ya ce wa ja'a nan za a zo aina bainan nafahataini, baina tsakanin busan nan biyu da an kai 40 aman, shekara 40 za a yi, wanda Allah shi kaɗai sai iko ne. Tujal arwahu, sai a tada waɗannan rayuka, a tara su jami'an wuri ɗai, bisuri cikin ƙaho guda. Sun mayan fahu Israfila, sai a tadda mala'ika Israfilu. Yanzu na za a shirin wata busa bayan kowa yana ta cikin ƙasa. Fata hariju, za a hitar da kowane. An ce ranar Annabi Muhammad shi zai riga hitowa daga cikin ƙasa, kowa shi hito shina ta kakkaɓa ƙasa da za a tahiya hilin ƙiyama. Ranar na za ka ganin idanu suna ta juyawa. Ranar waɗanda sun ka ci iyaka, da waɗanda sun ka ci haƙuƙuwan mutane, da waɗanda sun ka canye dukiyar mutane, da ranar za ka gane da wanda ke cin zakka, da wanda ke cin abin marayu. Ranar na za a yi musu ɗibgegen ciki kamar riha mai ɗaukar da mai dubu, sai a yi ‘yan ƙananan cinai kamar cinan sabro, kuma a ce da su za ka gudu. Rannan na za a shirin damuya. Duniya. Rannan na Aisha ta tambayi Annabi mai tsira da aminci, ta ce rannan Annabi duk gaban kowa gaban suriki ne za a tashi zindir. Annabi ya ce mata ai rannan azabar Allah, azabar Allah, iko Allah shi ke sawa babu wanda ya sa abin da aka gaba gare bale a yi magana shawa. Subhanallahi. To nan dai za mu shirin tsayawa. Abin da mun ka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, inda mun ka kuskure, Allah ka yafe mana. To Allah ka ba ƙasar mu zaman lahiya. Abin da muka jin tsoro, Allah kai mana maganin shi. Kuma wannan azumi da muke ciki, Allah ka ba mu albarkacin abin da duk a ciki ne. Allah ka sa muna da rabon samun rabo ga Allah. Dukkan wanda ya yi azumi lahiya, Allah ka ba shi lada azumi. Allah ka tsare mu daga shaiɗan. Duk abin da zai ɓata wa musulmi azumi, Allah ka ba shi ikon shi same mu. Allah ka ƙara ɗarme shi da jiyojin jiki ne. Allah ka ba ƙasar mu zaman lahiya. Kuma Allah ka ba wadata mutanenmu da a ƙasashen waje masu biɗar kuɗi, Allah ka tsare su da dukiyarsu. Allah ka yi musu albarka. Kuma waɗannan mutane daga yi da Allah waɗanda ke ba da dukiyarsu sadaka a cikin wannan wata, Allah ka milka musu dukiya mahi alheri. Allah ka ba su ita gobe ranar ƙiyama cikin aljanna. Allah duk wanda ke yi da Allah, Allah ka sani, Allah ka ƙara ma dukiya ta albarka. Allah kuma ka ba masu yi jinkirin kwanaki masu albarka. Saboda haka jama'a, wallahi wasu mutane da kaga suna ba da dukiyarsu kamar Allah ya aiko, waɗannan mutane da ganin su kasan suna yi da Allah. To Ubangiji Allah, duk wanda adda ƙoƙarin ba da abu cikin wannan wata, Allah ka ba shi iko ya samu abin da zai basuwa. Wanda adda niyya kuma ba ya da shi, Allah ka ba shi. Wanda san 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 akwai bai basuwa na kuma, Allah ka taro shi. Haka ne duniya take, kowa da rabon da Allah ya mai. Wani na nan yana jan bakin cikin shi taimaki dan uwa da wani abu, to Allah ka taro shi. Ba a ce Allah shi ɗebe mai, sai dai a ce Allah ya taro shi. Albarkata rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Daga na kuma no mai da la'ilu kukubce buza naka tura muku wannan tambihi a wannan sahiya daga nan birnin Yamai. Assalamu alaikum.